Yakunu fa'il, wato fa'il ne bi ma'ana fa'il, ma'anar shi fa'ili wanda ya aikata aiki. Wa ala thani, na biyu, bi ma'ana mafa'ul, mafa'ulin bihi kenan, abinda aiki ya auka kan shi. Na dai so in bar kalmar nan tun jiya, kuma dole dai na dawo kanta. Fa huwa mushtarakun bainahuma, wato shine abin da yayi abin nan musharaka tsakaninsu. Asaluhu min waliyin, asalin kalmar daga waliyi ne, bi ma'ana qaruba. Fa waliyun, in aka ce waliyu, abin nan waliyun kulli shay'in huwa allazi yakunu qariban minhu, duk abin da ya zama kusa da abu kaza shi ake kira waliyi. Wal qurbu min Allah bil makan wal jiha muhalun. To in an ce al qurbu min Allah, a ce wane yana kusa da wa Allah bil makan, kamar a ce ga gidan wane ga gidan Allah, wal jiha ko ɓangaren da Allah yake nan ɓangaren wane yake, wannan muhalun, korarren abu ne. Allah ba yi da irin wa'innan abubuwa. Ina fata mun fahimci wannan. Ta wani ba ma guje aka ce, wane ka san Allah? Ya ce ga gidana ga gidan shi. Wai yana nufin wai yana da akwai masallaci a kusa da gidan shi. Wai shi ne ya ce wai ga gidan shi ga gidan Allah. To wannan ya koru ga Allah, ba wani wanda zai ce ga gidan shi ga gidan Allah. Mun gane wannan? Ko ga jihar da yake, ɓangaren da yake, ga ɓangaren Allah. Falqurbu minhu, in aka ce ƙarib ko akwai kusanci tsakanin wane da Allah, innama yakunu idza kana alqalbu mustagarikan, idan zuciya ta nutsa fi nurin, wajen haske na ma'arifar Allah, na sanin Allah mai girma da ɗaukaka, to shine za a ce wane yana kusa da Allah. Fa in ra'a ra'a dala'il qudratillah, idan zai ga abu sai ya ga ikon Allah ko ƙudurar Allah akan abun. Wa in sami'a sami'a ayatillah, in zai ji sai ya ji ayoyin Allah. Wa in naɗaƙa naɗaƙa bi sana'i alallah, in zai magana sai ya magana da yabo akan Allah. Wa in ijtahada ijtahada fi da'atillah, in zai yi ijtihadi sai ya yi akan da'a ga Allah. Wala yaftari an zikirillah, ba zai ƙirƙiri wani zikiri na Allah ba ya ce Allah ya ce a yi, alhali ba Allah ya ce a yi ba. Wala yara lahu rabban ghairallah, kuma baya ganin wani abin bautawa in ba Allah ba. Wa idza kana al-abdu kadhalika, to in bawan Allah ya zama kamar haka, kana Allahu waliyuhu, to Allah majibincin al'amarinsa ne, ma'ana Allah waliyinsa ne, wa nasirahu, wato sai a ce wane waliyin Allah ne, wa abin nan kenan Allah yana jibinta al'amarin shi, wa nasirahu, kuma Allah yana taimakon shi, wa ma'inuhu, kuma Allah shine mai bashi taimako. Wa huwa qawluhu ta'ala ala inna ala abin nan la khawfun alaihim fi dunya, ba su da jin tsoro a nan duniya. Mun gane wannan ko? La ya'tarihim ma yujibu zalika, ba wani abu da zai bujiro masu wanda yake wajabtar da haka din. Bal yastami'una ala nishad, yastamiruna ala nishad, wato suna ci gaba da dogewa akan nishadi, wasururi, da farin ciki, lithiqatihim billah, saboda riƙon da suke da shi da Allah mai girma da ɗaukaka. Walahum yahzanuna fil akhirah, kuma ba za su yi baƙin ciki ba idan alkiyama ta tsayu. Qultu, marubucin littafi ya ce, Allahu a'lamu, hadha raddun ala shubuhati ashabu wahdatul wujud. Wannan kamar raddi ne malam yake yi ga ainihin masu aƙidan nan ta wahadatul wujudi, a ce komai Allah ne. Kila kun taɓa jin wani mawaƙi yana kai ma Allah ne, ni ma Allah ne, ko ai kun taɓa jin waƙar?
Sai ya waƙa ya ce kai ma Allah ne, wai shi ma Allah ne, ni ma Allah ne, komai sai a ɗauka Allah ne. To su ne masu wannan aƙida ta wahdatul wujudi minat tasawufa, na masu abin nan tasawuf da falsafa, mustadillina bi ba'd an-nusus shar'iyya, kuma in sun zo sai su riƙa kafa hujja da wasu hujjoji na shari'a asabita ala hawahum, amma akan san zuciyarsu. Wa min zalika alhadith alladhi akhrajahu al-Bukhari. Ga hadisin da suke kafa hujja da shi a cikin Imamul Buhari, hadisi na 6502, an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce inna Allah qala man adali waliyan, wanda duk yayi fito na fito da waliyina, yana gaba da shi, faqad azantuhu bil harbi, to na yi mai izini ya shirya da ni za mu yaƙin. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Babu yanda za a yi, wa ma taqarraba ilayya abdi, babu yanda za a yi bawa na ya ainihin ƙara samun kusanci da ni bi shay'in, da wani abu, ahabba ilayya, wanda yake mafi soyuwa gare ni, kamar ya riƙa aikata min maftaratuhu alaihi, ga abin da na wajabta mashi. Idan bawan Allah yana tsare, yana aikata abin da Allah ya farlanta a kan shi, to sai ya riƙa ƙara samun hukunci da Allah mai girma da ɗaukaka. Wa ma ya zalu abdi, bawana ba zai gushe ba, ya taƙarrabu ilayya bin nawafil, yana ƙara samun kusanci gare ni da yawaita yin nafiloli bayan ya tsare farilla, hatta uhibbuhu, har in ji ina son shi. Fa iza ahabbtuhu, to in na so shi, kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi, sai in zamo ni ne jin da yake ji da shi. Wa basaruhu allazi yabsuru bihi, sai ya zamanto ya koma yana gani da ganin da nike gani da shi. Wa yaduhu allati yabdishu biha, sai ya koma yana kamu da hannun da nike kamu da shi. Wa rijlihi allati yamshi biha, sai ya zama yana tafiya wato cikin ƙahahunsa da tafiyar da nike da ita. Wa iza sa'alani la'u'diyannahu, in ya roƙe ni sai in bashi. Wala in ista'azani, in ya nemi tsari da ni, u'izuhu, zan tsare shi. Mun gane wannan? To ai kun ga wannan hadisi ingantaccen hadisi ne. To amma kuma sai wasu suna ɗaukar hadisin sai su ce Allahu Akbar, kaji bayan Allah waliyai. Da zaran mutum ya zama waliyi sai Allah ya zama shi, shi ma sai ya zama Allah. Sai su karkatar da ma'anar hadisin, alhali ba haka ake nufi ba. Idan mutum ya zama bawan Allah, mai biyayya wa Allah, mai kusanci da Allah mai girma da ɗaukaka, to sai ya zama duk abin da zai yi ba zai yi ba sai abin da Allah ya ce a yi. Duk abin da zai bari ba zai bari ba sai abin da Allah ya ce a bari. Ina fata mun fahimci wannan. To sai ya zamanto jin shi ma ba zai ji wani abu ba sai abin da Allah ya ce a ji. Ganin abu ma ba zai gani ba sai abin da Allah ya ce a gani. Me damuwa, me matsala a cikin wannan? Ba wani matsala. To amma su sai su ɗauka wai in ka zama Allah ya ce zai zama jinka, zai zama jin Allah, sai su ba abin fassarar ai kai ka zama Allah, Allah ya zama kai. To wannan fassara ce karkatacciya.
Ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su waliyai la ya khafuna iza khafan nas, ko ba sa jin tsoro idan mutane suna jin tsoro a ranar, wala ya hazanuna iza hazinan nas, kuma ba sa baƙin ciki a ranar da mutane suke baƙin ciki. Saboda haka sai Allah ya ci gaba da cewa allazina amanu wa kanu
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Su waliyan Allah su ne allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, wa kanu yattaqun, kuma sun kasance suna ainihin jin tsoron Allah. Ai jama'u bainal imani wat taqwa, sun tara abubuwa biyu, ga imani ga taqwa. Wal imanu, shi imani, huwa tasdiqu, shine gaskatawa, bi kulli ma ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaskata duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wa taqwa, ita taqwa, imtisali amrillah, shine ka sadar da umarnin Allah, wajtinabi nahyihi, kuma ka bar abin da Allah ya hana. Mun gane wannan ko? Qala Qushairi, qala al-Qushay, abin nan, qala abin nan al-Qushairi ya ce sharɗul wali, sharaɗin wali, an yakuna mahfuzan, ya zama tsararre, kama anna min sharɗin nabi, sharaɗin annabi, an yakuna ma'asuman, ya zama ma'asumi, duk wasu ayyuka irin wa'innan abubuwa baya aikatawa. Fa kullu man kana lishar'i alaihi i'tiradun fa huwa magarurun mukhada'un. Duk mutumin da yake gitta ga shari'a ta ce kaza, shi kuma yayi akasin abin da shari'a ta ce, ya bujuro da wasu abubuwa, ya sa mutane su yi wasu abubuwan da ba Allah ya ce a yi ba, to wannan magarur, wannan a ruɗaɗɗe ne kuma mayaudari ne, mai ruɗin mutane. Falwaliyu huwa allazi tawalat af'aluhu alal muwafaqa, waliyi shine wa'inda ayyukan shi suka yi muwafuka da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Mun gane wannan ko? Kaga bari in kawo mana dai misali, ban so ina kawo misalan, amma dai bari in kawo misali, a yi haƙuri. Wai akwai wani littafi da na taɓa karantawa na 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, ana kiran littafin Tafrihul Hatir. Wai sai Shehu Abdulkadiri Jailani Kailani, wai sai ya zo ya ziyarci wani muridin shi a gida, bayi da lafiya, sai iske shi yana kuka. Ya ce, "Kukan me kake yi kana muridina?" Ya ce, "Wallahi abin da ke damuna, tambayoyin nan da za a yi a kabari ne, ba zan iya amsa su ba." Ya ce, "Kan wannan kake kuka? To ka sha kuriminka, in an zo za a yi tambayar, ni zan shigo zan amsa maka tambayar." Wai ba daɗewa ko sai Allah ya anshirin shi. Sai masu tambayoyi a kabari suka zo suka ce mashi, "Man rabbuka?" Sai ce, "Abdulkadir." "Wa man nabiyuka?" Ya ce, "Abdulkadiri." "Wa ma kitabuka?" Ya ce, "Abdulkadiri." "Wa ma ƙiblatuka?" Ya ce, "Abdulkadiri." Waye ubangijinka? Abdulkadiri. Waye annabinka? Ya ce, Abdulkadiri. Wani littafi kai aiki da shi? Ya ce, Abdulkadiri. Ina ne alƙiblarka? Ya ce, Abdulkadiri. Sai suka ɗaga abin duka za su fara dukan shi. Kawai sai ga Abdulkadir ya tsago ya shiga cikin kabari, ya ce, "Kar ku taɓa shi." Ya za ka ce kada mu taɓa shi? Mun yi mai tambayoyi duk bai amsa ko ɗaya ba. Mun tambaye shi waye ubangijin shi, ya ce bai sani ba. Muka ji ya ambaci wani wai shi Abdulkadir. Ya ce, "To ba ku ƙyale shi, in bai san ubangijin ba, ai ni na san shi.
To ai mun tambaye shi annabin shi bai sani ba, ya ce in bai san annabin ba ba ku ƙyale shi, ai ya san ni kuma ni na san annabi. To mun tambaye shi littafin shi wai bai sani ba, ya ce duk da haka dai kar ku taɓa shi. Ai ya san ni kuma ni na san littafin. To alƙibla ma mun tambaye shi duka ya ce bai sani ba, ya ce duk da haka dai kan wanda ya taɓa shi. Sai wa'innan mala'iku sai suka ɗaga kai sama, suka ce, ya Allah, gashi za mu bugi wannan bawa da ka ba mu umarni mu buga in bai ba da amsar tambayoyi ba. Ga wani mutum ya shigo nan wai sunan shi Abdulkadiri, ya ce kada mu taɓa shi. Sai Allah ya ce, kai, ni ne na ce ku doke shi ko Abdulkadiri? Suka ce, ya Allah, kai ka ce mu doke shi. Ya ce, to ku yi ta dukan shi. Sai suka ɗaga abin duka za su doke Abdulkadir, ya ce, wallahi kar ku taɓa shi. Wallahi kar ku taɓa shi. In kuka taɓa shi raina zai ɓaci. In kuma raina ya ɓaci, in ji Abdulkadiri, ya ce akwai wata wuta a cikin cikin nan nawa, in na ama yadda ita ta fito, wallahi zan ma Allah barna. Wutar da aljanna duk gaba ɗaya zan ƙona su. Yanda in an sa ɗan aljanna cikin aljanna ba zai ji daɗin aljanna ba, ɗan wuta ma in an sa ya cikin wuta ba zai ji zafinta ba. Kuma in za ku yi ku yi ku gani. Sai Allah ya ce, kai ku ƙyale Abdulkadir kada ya mana banna. Shikenan wai sai aka ƙyale shi ba a doki wannan mutumin. To kaga Allah da yake shine fa'alul lima yurid. To kaga an nuna wato Allah bai isa ya aikata abin da yake so ba, Abdulkadir yana iya hanawa. Ina amfanin wannan magana? Wai wata mata kuma duk ɗaya a cikin Tafrihul Hatir ɗin, wata mata Abdulkadir ya abin nan mala'ika mai ɗaukar rai ya anshi ran mijinta, sai ta rugo wajen Abdulkadir tana kuka. Ya ce, lafiya? Ta ce, yanzu yanzu mala'ikan mutuwa ya ɗauki ran mijina wallahi. Sai Abdulkadir ya ɗaga kanshi haka sama sai ya hango mala'ikan. Wai ya gama ansar rayuka ya sagala jika a nan kafaɗa shi zai tafi sama. Sai ya ɗaga kanshi sama. Sai Abdulkadir ya bi shi ya fisgo jakar. Da ya fisgo jakar ya zazzage rayukan gaba ɗaya. Duk rayukan da aka ansa a wannan ranar kawai sai suka koma jikunan su, kawai suka tashi abinsu, suka ci gaba da hidimarsa. Kuma yana nan rubuce a littafi, sunan littafin Tafrihul Hatir na 'yan ɗariƙar Ƙadiriya ne, wanda duk yake so ya gama ganganun ya je ya sawo ya karanta ya duba ya gani. To kaga wai wannan duka ana so ne a kamba mawaliyi, a kamba mawaliyi. Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Shi Shehu Abdulkadiri galiban marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi in ya zo kan Shehu Abdulkadir yakan ce shi mutumin kirki ne. Mafi yawancin wasu abubuwa jingina mai akai. To an jingina irin wannan ga Shehu Usman ɗan Fodiyo, wai wani mutum ya je Gwanja ya sawo goro, kila wasu ku sun karanta abin da zan faɗi ɗin nan. Ya ɗoro a jirgin ruwa, sai igiyar ruwa ta murɗa, sai jirgin ruwa ya nan zai faɗi, ya nan ya kaɗa. Can sai wani mutum yana cikin jirgin ruwan cikin waɗanda suka so goro. Shehu ɗan Fodiyo ka taimaka, ɗan Fodiyo taimaka, ɗan Fodiyo ka taimaka. Wallahi billahi na yi alkawari in na ainihin kuɓuta zan kawo maka ainihin huhun goro guda 10. Wai can sai aka ga wani mutum ya zo ya ɗauke wannan mutum da kayan shi gaba ɗaya ya kai shi tsallaken ruwa. Wai a daidai lokacin shi kuma Shehu Usman ɗan Fodiyo yana karantar da almajirai karatu, sai aka ga yana matse ruwa a rigar shi.
Yana matse ruwa a rigar shi. Sai can wani ya ce, Allah shiga fatta malam lafiya. Ya ce, a wani mutum ne a can Bahar Maliya ya nemi gudunmawar mu muka taimaka mashi. Ga fashe Usman dan Fodiyon a nan a zaune bai tashi ba, amma gashi wai Shehu Usman ya je ya taimaka mai a can Bahar Maliya, amma gashi a zaune a nan gaban mutane. To a da da an karanta wannan sai a riƙa Allahu Akbar, Allahu Akbar, kaji bayin Allah waliyai. Ba wannan. Akwai wata waƙa da da 'yan gidan rediyo ke sawa, yanzu sun daina sa ta saboda sun ji wa'azi, wanda wani ke mashehu Usman dan Fodiyo waƙa, ba zan iya tuna waƙoƙin duka ba, inda yake cewa wai wani mutum ne ya zo zai tafi aikin haji, sai zo Shehu Usman dan Fodiyo ya tsaye da shi ya ce ka dakata mana har lokaci kaza. Yayi ta jira, yayi ta jira har ranar Arfa, mutumi Shehu Usman dan Fodiyo bai bar shi ba. Sai a ranar da za a tafi Arfa, sai Shehu Usman dan Fodiyo ya ce mashi zo mu je nan. Ya ce ya yi wanka ya sa harami, ya yi wanka ya sa harafi. Sai suka je bayan gari suka ɗan tsallake wani ruwa. Sai ce ga mutane can da farfarin kaya, da kai za a yi hawan arfanu. Kila kun tuna waƙa ko? Da ana sa ta a gidan rediyo. To kaga, to wannan ai ba cin mutuncin ma da ya kai wannan. Kaga dai bai zo miƙati ba, bai ɗau harama daga miƙati ba, bai yi ɗawafil ƙudumi ba, ko bai yi ɗawafin umra ba, ko bai yi kaza ba, duk ayyukan wai ga ya can ga mutane can da farfarin kaya, da kai za a yi hawan arfanu. Da ana sa waƙar. To duk ire-iren wa'innan abubuwan ba gaskiya ba ne. Kuma shi Shehu Usman ɗan Fodiyo ya nuna ma wani aikin alkhairi ya ce tafi aikin haji, shi kuma yana zaune a nan gida a zauna bai tafi ya yi aikin haji ba. To duk ire-iren wannan. Akwai inda aka ce wai ana zaune da Usman ɗan Fodiyo, sai wani cikin 'yan majalisa ya ce da Allah akwai mai ɗan tsallin goro ya taimake ni. Babu. Can an yi kamar an manta, sai Shehu Usman ɗan Fodiyo ya ce zo mu je nan. Sai suka ɗan fita bayan gari, suna fita sai suka ɗan tsallaka wani rafi. Suna tsallakawa sai ga gonar goro. Shehu Usman ɗan Fodiyo ya ce kai na ji ɗazu kana magana goro, shiga ka ebi yadda kake so. Ya iba, ya iba, suka koma. Bayan kwana biyu goron shi sai ya ƙare, sai ya fita shi ma wai ya je ya ebo goron. Ya wuni tun safe yake tafiya har rana ta faɗi bai kai gonar ba. Sai ya dawo. To da ya dawo can cikin dare gari ya waye, Shehu Usman ɗan Fodiyo da safe ya ce jiya ban ganka a wajen karatu ba. Ya ce ai akar makallahu gonan nan ce da muka zagaya nan bayan gari, ka ce in tsinki goro, shi ne goron nawa ya ƙare na zagaya ni ma in yebo, shi ne tun safe. Ya ce ai nan gurin da ka ga mun tafi ai Gwanja muka tafi. Mun gane wannan? To ire-iren wa'innan abubuwa su aka daɗe ana ƙirƙira, ana faɗi, ana jinginawa ga manya. Kuma na taɓa karantawa a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, shi kuma wannan na Tijjaniya ne. Wai idan ɗan Tijjaniya yana bin ka bashi, kama a ce yana bin ka bashin 10,000 misali, to idan ya karanta ma Salatul Fati kafa ɗaya ya biya ka bashinka, kuma ya biyo ka kamar wannan bashin. Ya biya ka bashinka, kuma ya biya ka kwatankwacin wannan bashin da kake bin shi. Saboda haka wannan shine lahumul bushra fil hayatid dunya.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك الفوز العظيم.
Lahumul bushra fil hayatid dunya, su bayin Allah na ƙwarai waliyai suna da bushara tun a nan gidan duniya. Fussirat fi hadisin sahahahu al-Hakim. An fassara wannan kalma cewa suna da bushira a nan rayuwar duniya bin ru'ya saliha, da mafarki mai kyau, yarahar rajul, wadda mutum zai gani, autura lahu, ko a gane mashi. Wa fi hadis an Abi Zarrin qala qila li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aka cewa manzon Allah, ara'aita rajul, ya manzon Allah, me ka gani akan ar-rajul ya amalu amala, yana aikata aiki, min alkhairi, na alkhairi, wa yahmaduhu annas alaihi, sai mutane su riƙa yaba mashi, su riƙa yabo. Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi wannan tambayar, tilka ajil bushral mumin, wannan abin bushira ce da ake ma mumini tun a nan rayuwar duniya. Akhrajahu Muslim. Qala Shehu Muhyiddin Nawawi, qala, ya ce, qala ulama, malamai sun ce, ma'ana hadhihi al-bushra al-mu'ajjala lahu bil khair, wadda ake gaggauta mai ita a nan duniya na alkhairi, wa hiya dalilul bushra al-mu'akhkhara, to dalilin bushra ce ta lahira. Kai ta yin aikin alkhairi, mutane su ta maka addu'o'i, suna yaba maka akan aikin, to bushara ce irin ta lahira Allah yake maka. Bushira kumul yawm jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kamar yadda Allah ya faɗi a wani guri, bushirarku a nan jannatun, Allah ya yi alkawari za ku shiga gidan aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ciki. Wa hadhihi al-bushra al-mu'ajjala, to wannan bushira wadda ake gaggauta ba mutum ita a duniya, dalilun ala ridallahi, dalili ne akan Allah ya yarda da mutum, wa muhabbatuhu lahu, kuma Allah yana son shi, wa tahbibuhu ila al-khalq, da kuma yanda Allah zai sa mai ainihin soyayya, sai ya zamanto Allah yana son shi a nan duniya, kuma sai Allah ya sa a so shi idan alƙi abin nan a nan duniya din, kama kala, kamar yadda ya faɗi, summa yudau lahu alqubul fil ardi, sannan kuma sai Allah ya sa mai karbuwa a doron ƙasa, kamar hadisin da na karanta jiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah yana son bawa, sai Allah ya ce mashi, ya kai Jibrilu, ina son wane, kai ma ka so shi. Shi kenan sai ya ji yana son shi. Mun gane wannan ko? To sai kuma mala'ika Jibrilu sai ya tara mala'iku, ya gaya masu, ya ku mala'iku, Allah yana son wane, kuma ku so shi. To daga nan sai a yaɗa soyayyen mutum a doron ƙasa, ya zamanto kowa da kowa yana son shi. Mun gane wannan ko? Wa qala Zuhuri wa Qatada fi tafsiril bushra, Imamu Zuhuri da Imamu Qatada akan wannan fassara ta bushira suka ce hiya nuzulul mala'ika bil bushara min Allah, wato shine saukan mala'iku da suke yi da bushara ta Allah mai girma da ɗaukaka indal maut, a gurin mutuwar bawan Allah. Wa yadullu alaihi qauluhu ta'ala tatanazzalu alaihimul mala'ika innal ladhina qalu rabbuna Allah.
الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم.
A wannan aya Allah yana cewa innal ladhina qalu rabbuna Allahu, lalle haƙiƙa waɗanda suka ce Allah ne Ubangijinmu, thumma istaqamu ala zalika kenan, sannan suka tsayu akan haka ɗin, suna da istiqama a addini. Kamar hadisin da wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi, kulli fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghairaka. Abdullahi Sakafiyu ne ko? Ya ce, ya Rasulallahi, gaya mun wata kalma mana wata kalma a musulunci wadda in ka gaya mun ita ba zan sake tambayar kowa ita ba in ba kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, qul amantu billah thumma istaqim, ka ce na yi imani da Allah, kuma in ka faɗi kalmar ka tsaya tsayin daka, ba gudu ba ja da baya. A musulunci ana son istiqama, kada mutum ya zama muzabzabina, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, shi bayi ɓangaren wa'innan, shi bayi ɓangaren wa'innan, ya zama muzabzabina baina zalika. Mun gane wannan ko? To sai manzon Allah ya gaya mai wannan. To ita ce istiqama. Innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle wa'inda suka ce Allah ne ubangijin musu, mastaqamu, sannan suka tsayo akan haka, ta tanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku na sauka gare su, suna ce masu Allah ta khafu, kada ku yi ji tsoro, wala ta hazanu, kada ku yi bakin ciki. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
وأبشروا
Ku yi ana maku bushara da aljannar da Allah ya maku alkawari za ku shiga. Nahnu awliya'ukum, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu ne majibintan al'amarinku a duniya haka kuma a lahira. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum, kuma duk abin da ranku take kwaɗayin ta samu akwai a can.
ولكم فيها
Wa lakum fiha ma tad'un, kuma duk abin da za ku ce a kawo akwai shi a gidan aljanna. Nuzulan min gafurur rahim, aje Nana ne wanda Allah yake tanada, shi Allah wanda yake mai gafara mai jin kai. Mun gane wannan? Kun san aje Nana? Me aje Nana? Ina Hausawan? Na? Abin da aka tanada ma baƙo shine Fulani ke cewa kwaccare. Abin da aka tanadan ma baƙo kafin ya zo, ba sai baƙo ya zo ba, kai kira mun mai fura da Allah a dama mai fura, kai samo mun kaza. A'a, in dai kana da yaƙini baƙonka zai zo, to kai mai tanaji kafin ya zo, shi ake kira nuzulan min gafurur rahim. Mun gane wannan? To duka dai ijtihadin malamai ne akan wannan. To wannan tafsirin da yau na zo da shi, sai ga wancan hadisi da na fara karanta mana jiya, kama ja a fi hadisi sahih akhrajahu Ahmad fi musnadihi, a cikin Musnad nashi Ahmad ya fitar da ainihin hadisin, hadisi na 1800, hadisi na 1850, hadisi na 1853, ko ni ne kuskuren karatun? Daga Barra ɗan Azib radiyallahu anhu fi hadisin ɗawi, hadisin yana da tsawo, wa fihi innal abdal mumin, bawa mumini, idza kana fin qida'in min ad-dunya, in ya yanke daga duniya, wa iqbalin min al-akhirah, zai koma lahira, nazala ilaihi mala'ikatun min sama, sai mala'iku su sauka gare shi daga sama, bidul wujuh, masu fararen fiskoki, ka anna wujuhahum ash-shams, kai ka ce saboda kyalli da haske fiskokinsu kamar rana ne. Ma'ahun kafanun min akfanil janna, suna ɗauke da likkafani daga likkafanin aljanna, wa hunudun min hunudil janna, da wani zare wanda suka taho da shi wanda yake Turare wanda yake mai ƙanshi daga gidan aljanna, hatta ya jalisu minhu maddal basar, sai su zauna tsawon ganin ido. Thumma yaji'u malakul maut, sannan mala'ika ya zo ya sauka gare su, hatta ya jalisa inda ra'asihi, ya zauna kusa da kanshi. Fa ya ƙulu ayyatuha nafsu ɗayiba, ya ke wannan rai mai tsarki, ukhriji ila magafiratin min Allah wa Ridwan, fito ki koma zuwa ga Allah, kina wadda Allah ya gafarta mawa, kina wadda Allah ya yarda da ki. Mun gane wannan ko? To kun ga ya kawo wannan hadisi dan ya ƙara fassara waccan bushira kumul yau ɗin nan. Ina fata mun fahimci wannan. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce albushira fid duniya inda maut, wato bushira a yayin mutuwa ne. Tatihimul mala'ika bil bushara, mala'iku za su zo masu da bushara kamar yadda muka karanta waccan aya. Wa fil akhira inda khuruji nafsil mumin, a lahira yayin fitar ran mumini, a ta'aruju biha ila Allah ta'ala, sai a kai ta gaban Allah mai girma da ɗaukaka. Wa tubashiruhu bi ridwanillah, ai ma wannan ran bushara da yarda Allah mai girma da ɗaukaka. Wa qala al-Hasan hiya ma bashara Allah bihi al-mu'min fi kitabihi, shine abin da Allah ya yi bushara, inji Imamu Hassan ya ce shine busharar da Allah yake yi wa mumini fi kitabihi, a cikin littafin shi, min janna wa karimu thawabin, ya mai tukwici da shiga aljanna da kuma ainihin yi mai karamci da lada mai girma. Faman da khala fi wilayatillah, saboda haka wanda ya shiga cikin walitaka ta Allah, fa inna Allah kafihi wa nasirihi, Allah zai tsare shi kuma zai taimake shi. Mun gane wannan ko? La tabdila li kalimatillah, ba musanyawa akan kalmar Allah. Ai la tagayyira liqaulihi amma qala, babu musanyawa ga zancen da Allah ya faɗi. Wala khalafa wala halafa limawa'idi, kuma Allah baya saba ma alƙawarin da ya zalikal mazakuru min al-bushara, na abin da Allah ya ambata na bushara ɗin nan, li auliya illa, ga waliyan Allah, huwa al-fawzul azim, wannan shine rabo mai girma, li'annahu la khawfun wala huzunun ba'dahu, babu tsoro babu bakin ciki bayan shi. Ina fata mun fahimci wa'innan bayanai duka da aka yi. Qad zakara Allah Tabaraka wa ta'ala awliya'ahu fi hifzihi wa nasarihi, akwai da gurare da yawa inda Allah ya ambaci waliyan shi, yanda yake tsare su, yanda yake kare su, yanda yake ba su taimako. La khawfun alaihim wala hum yahzanu, ba tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba. Alal misali, inda Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Na'am.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Ula'ika.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu waliyul ladzina amanu, Allah shine majibincin wa'inda yake masu imani. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga cikin dufai na kafirci ya kai su zuwa ga ainihin hasken imani na musulunci. Wallazina kafaru, su kuma waɗanda suka kafirce ma Allah, auliya'uhum ad-dagutu, waliyansu su ne ɗagut, shaidanu, yukhrijunahum minan nuri, suna fitar da su daga hasken imani ila zulumat, zuwa ga dubban kafirci. Ula'ika ashabun nari hum fiha khaliduna, wa'innan su ne abokan wuta, kuma in sun mutu za su dawama a ciki. Mun gane wannan? Inda za mu ta kawo irin wa'innan misalan, alam tara ila allazi hajja Ibrahima.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت.
Na'am.
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Wallahu. Inda Allah yake ba bayin shi na ƙwarai kariya, waliyai. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih? A baka ga wannan da ya jayayya da Annabi Ibrahim ba akan al'amarin ubangijin shi, an atahu Allahul mulka, dan kawai yana ganin Allah ya bashi mulki. Izqala Ibrahimu, a yayin da Annabi Ibrahim ya ce mashi, rabbi allazi yuhyi wa yumitu, Ubangiji na da ya aiko ni zuwa gare ka shine wanda yake yuhyi wa yumitu, wanda yake rayarwa ya kashe. Ƙala, shi ma wannan sarkin Namarudu sai ya ce, ni ma ai ana uhuyi wa umitu, ai ni ma ina iya kashewa kuma ina iya rayarwa. Annabi Ibrahim ya ce, kamar yaya? Sai ya sa aka zo da mutum biyu daga kurkuku. Ana zuwa da guda biyu, sai ya ce ma hauni, ya ce, kashe mun wannan, ƙyale wannan. Sai ya ce, to don nuna maka nima ina kashewa ina rayawa, gashi na kashe wannan kuma na ƙyale wannan. A da Annabi Ibrahim ya gane wannan wawa ne ba da hankali, ƙala Ibrahimu, sai Annabi Ibrahim ya ce, to ayin ka san wata ba ka san wata ba. Fa inna Allaha ya ati bi shamsi min al magharibi, to Allah yin fa inna Allaha ya ati bi shamsi min al mashariqi, to Allah yana tsago da rana daga mahudarta. To kai ma tunda kai ma kana iya yin aiki irin na Allah, fa'ati biha min al magharibi, to kai ma dan mu gane kai ma kai ne, kai kuma fito mana da ita daga mafaɗarta dan mu gane kai ma kai ne. Fa buhita allazi kafara, ai sai wanda ya kafirce sai sake dimaucewa. Wallahu la yahdi alqawma zalimi, Allah baya shiryar da mutane wa'inda yake azzalimai. To akwai misalai masu yawa irin wannan da yawa. Inna nabiyallahi akrama waliyin alallah, ko annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mafi girman waliyi daga waliyai. Waliyun alallah min sa'ir auliya'ihi, daga sauran waliyai. Faha huwa mursalun ilal mushrikin wal kuffar, gashi Allah ya aiko shi zuwa ga mushrikai da kafirai, ashabu amwal wa auladin, mutanen da yake ma'abuta dukiya da yawa da ainihin tanaje-tanaje mai yawa zahira, ga sunan da yawa, an ba su abubuwa masu yawa, amma suka yi ta manzon Allah istihza'i wa takdhib da ƙaryatawa. Faqala Allahu lahu, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mashi me? Wala yahzunuka.
ولا يحزنك قولهم.
Allah ya ce a ƙyale su, izgilancin da suke maka kar ya baka haushi. Me suke cewa manzon Allah wajen izgilanci? Lasta mursalan.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Irin wa'innan kalmomin kafirai suke gayawa manzon Allah, ai kai ba manzon Allah ba ne. To irin wa'innan kalmomin shine sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala ya hazunka ƙauluhum, kada zancensu ya ɓata ma rai cewa kai ba manzon Allah ba ne, wa gairahu, da wani wannan.
Innal izzata.
إن العزة لله جميعا.
Innal izzata, lallai buwaya ga Allah take gaba ɗaya. Huwa sami'ul alim.
هو السميع العليم.
Kuma shi Allah huwa sami'ul lil qawl, yana jin duk abin da ake faɗi. Al'alimu bil ahwal, masanin duk halayen da ake ciki. Wal kufar laysa lahum min al izza shay, kafirai ba su da wata buwaya. Fala yu'thar kalamuhum alai, kada ainihin zancen su ya wani tasiri a gare ka. Wa laysa lahum sam'un wala ilmun, ba su da wani ji, ba su da wani ilimi, hatta yasma'u, balle a ce har suna jin wani abu. Aw ya alamu ma a'adda Allahu lihimayatika minhum, ballantana ma su san abin da Allah ya tanada na baka kariya da tsaro. Summa barhana ala zalika faqala, sai Allah ya kawo hujjoji da dalilai ya ce ala inna lillahi.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da ce mana ala, ku saurara, inna lillahi man fi samawati wa man fil ardi, duk abin da yake cikin sammai, wa man fil ardi, da duk abin da yake cikin ƙasa. Sai aka kawo man lil aqil kenan, ana magana ne akan masu hankali. Inna, lallai, lillahi man fi samawati wa man fil ardi, duk wani mai hankali da yake cikin sammai bakwai da abin da wanda yake cikin ƙasa, minal uqala'i, na masu hankali, abidan wa mulkan wa khalqan, duk gaba ɗaya bayin Allah ne, mulkin Allah ne, halittar Allah ne. To tunda an ambaci masu hankali, fa gairul aqil fihi ma min babi aula. To ai gairul aqil min babi aula, tunda su ma wa'innan sun bi fi adamil ishtiraki ma Allah, na ainihin rashin tarayya da Allah, fi izzatihi, wajen buwaye shi. Wama yattabi'u alladhina yad'una min dunillah, wa'inda suke kiran wani Allah ba Allah ba, ba wani abu suke bi ba, ba wani abu suke bauta mawa ba in ba gumaka ba, su haɗa su da Allah su mai da su shuraka alahu alal haƙiƙa. Shirme kawai suke. Ai asnamul lati yattabi'unaha laysat bi sharika lahu, wa'innan gumaka da suke bauta mawa ba su zamanto abin tarayya ga Allah ba. Au laysa lahum ma Allahi sharika fi shay, ba su yi tarayya da Allah akan komai ba, domin ba su ƙagi sama ba, ba su ƙagi ƙasa ba, kai ko ƙuda ba za su iya yi ba. Iya tabi'una illa zan, ba komai suke bi ba illa zato. Ai zannuhum annaha aliha tashfa'u lahum, suna zaton kamar abin bautawa ne wanda zai iya ceton su idan alkiyama ta tsaye. Wa inhum illa ya kharisun, ba komai suke yi ba face kiran ƙarya suke faɗi. Yakzibuna fi zalika, ƙarya kawai suke faɗi, su riƙa nuna hakan daidai ne domin abin nan. Sai Allah ya sake gaya musu, thumma barhana ala qawlihi huwa samiul alim, da Allah ya ce shine as-sami'u al-alimu, mai ji mai gani, sai ya sake kawo hujja ya ce huwa allazi ja'ala lakumul layla.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Huwa allazi ja'ala lakumul layla, Allah shine wanda ya sanya maku dare, litaskunu fihi, dan ku huta cikin dare. Kun je kun yi aiki da rana kun gaji a ma'aikata ko a kasuwa ko a gona ko a makaranta, to da zaran kuma kun kwanta da daddare kun bacci, gari na wayewa sai ku ji kamar an ɗauke maku wa'innan abubuwan gaba ɗaya.
Wannan hara mubsara, sannan kuma yini kuma ya zama gashi nan ne ake hada-hada harkoki. Mun gane wannan? Nan ya ce isnadul abin nan ibsar ilaihi mujazan, wato wannan mujazi ne aka kawo shi, li'annahu yubsaru fihi, domin shi ke ganar da shi ke kawo wannan yinin a ga abin da za a gani da daddare dindin, da rana ana ganin komai. To Allah ya kawo yini don ku fita a yi hada-hada, kowa ya fita ya nemi arziki. Inna fi zalika, kaga a cikin wannan.
إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Inna fi zalika, lalle a cikin wannan, la'ayat, akwai ayoyi da lalat ala wahadaniyati ta'ala, wadda take nuna kaɗaitaka Allah, liƙaumin yasma'un, ga mutane waɗanda yake yasma'una sama'a tadabburin, suna ji ji na tadabburi, watti'azin, suna ji na wa'astuwa. Wasama yu'raf anna alladhi khalaqa lahu as-sam'a lahu as-sam'u wa ilmun. Mene? Wasami'u, haka ne ko? Wasami'u ya arifu, mai ji ya san, annan ladhi khalaqa lahu sam'a, wanda ya halitta mashi ji, lahu sam'un wa ilmun, to yana da ji yana da ilimi. In ka ce ba shi, to kai ya aka ya baka jin, ya aka ya baka ainihin ganin? Ina fata mun fahimci wannan. Qalu ittakhadha Allahu waladan, ko lokaci yayi? To alhamdulillahi, nan za mu dakata. Kai, ina baƙona?
Satin da ya wuce sun ƙara sawa har ana nuna aro, ana cewa rest in peace.
Eh.
Wannan abin ya dame mu, aka tura Malam Abubakar, shi yasa muka ce to bari mu zo a ɗan tura ana nuna shi, kila mutane sa daina.
To ‘yan uwa, don Allah ga faɗakarwa. Wannan ɗaya ne daga cikin 'yan security mu da muke ayyuka tare da su na karatu yau da kullum a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. To akwai wani darasi da nake yi a masallacin bus stop, ina darasin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari. To wata rana yana tsaye kamar haka a bayana, sai Allah ya ƙaddara sai jiri ya ɗauke shi, sai ya taho su haka zai faɗi ƙasa, wuf, sai ‘yan agaji suka tallabe shi, bai faɗi ya kai ƙasa ba. Da aka tallabe shi, ga shi deputy director na 'yan agaji Alhaji Mu'awiya ya tallabe shi, sai aka kai shi aka zaunar da shi, aka ci gaba da yi mai fifita. Da aka ci gaba da yi mai fifita, Allah bisa ikonsa, Allah ya sa hankalin shi ya dawo, ya tashi ya je ya canza alwala, da shi muka yi sallar isha'i, ga shi tare da ni. To shine mutane ke yawaita maimaita ƙasar ɗin suna turawa. Har jiya ma wani da ya rubuta rest and peace, irin kalmar nan, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, domin suna ta yaɗawa wai ya rasu. Ba gaskiya ba ne, ga shi a raye muna tare da shi. Don Allah, don girman Allah, muna kira waɗanda suke maimaita wannan kaset a Facebook, don girman Allah su ji tsoron Allah su daina maimaita wannan kaset ɗin. Ba ran da za ta mutu, ina aya? Wa ma kana li nafsin.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Babu wata rai da za ta mutu sai da izinin Allah, kitaban mu'ajjala. Kowa Allah ya sa mai ran da zai mutu da lokacin da zai mutu.
Kuma inna ajalallahi idza jaa.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Kuma ajalin da Allah ya kaddara akan kowa in ya zo ba daɗi ba ƙari. Don Allah a yi haƙuri a daina sa wannan kaset. Da faruwan wannan abun fa yanzu ya fi shekara 2. Shekara 2 da wani abu. Tun kafin koronan nan abin ya faru. Amma wasu kullum suna ta maimaita wannan kaset. Wallahi daga shekaran jiya zuwa jiya da suka maimaita kaset ɗin, an bugo mun waya daga gurare ya fi so 100. Mutane daban-daban daga gurare. Me amfanin wannan ɗabi'ar? Wace riba za su ci? To ga shi dai a raye, bai mutu ba kamar yadda wasu suke ta ƙoƙarin nunawa. Yana nan a raye, kuma ba zai mutu ba sai lokacin mutuwar shi ya zo. Ni ɗin ma ba zan mutu ba sai lokacin mutuwa ta ta zo. Je ka zauna na? Eh, na kan wannan. Eh. Eh.
Wanda ya ce ba a saka, ba a saka, ba a hana ka.
Eh.
Wallahi yanzu ka saka duk inda ka bi a unguwanninmu ne yanzu shi ake maimaita. Kawai saboda haka.
Zo nan, taso. Alaramma. Kai ma biyo ta nan. Shi ma ɗaya ne daga cikin alarammominmu, zakakurai wajen karatun Alƙur'ani, kuma yana da ƙoƙari. A ran nan yana cikin karantar da Alƙur'ani mai girma kawai sai ya faɗi. Wallahi, ni dai ban tsammanin yaron nan zai rayu ba. Dan mun kai kusan ƙarfe 1 na dare muna ta lalubar numfashin shi. Har gari ya waye yana cikin wannan yanayi. Da mu da likitoci, ai mai wannan allurar, ai mai wannan, ai mai wannan. Amma ga shi daram, lafiyar shi lau. Je ka zauna. To, in ba lokacin mutuwar mutum ya zo ba, ba zai mutu ba. Muna fata Allah ya sa mu cika da imani. So, a saurari takaitaccen bayani. Yau na je Mararrabar Jos, na yi ma mata wa'azi, sai wata Bafulatana, Allah ya saka mata da alkhairi. Ita ma sai ta miƙe kamar yadda malam ke mana a nan. Ta yi summarizing ɗin wa'azuzzukan da na yi da Fulatanci, kuma ta shigar da abubuwa daban-daban. Abun in ka ji very interested, abin ban sha'awa. To wannan faɗakarwa insha Allahu za ta taimaka mana ba kaɗan ba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mobgal Hulɓe, hande mi ummake wato e dewde ko mbimi kenya ga Allah wato cuulitane. Joni e woodi Yahudanko'en ɓe ngiɗi ɓe nattoya nder Hulɓe e Sirati'en. Dama um wi'i e woyla Nigeria wala boliɗi wato ɗiɗi, bone ɗiɗi, Sirati'en e Hulɓe, a kefertako wato meeɗayi natte nder maɓɓe. Nde um raari e tarihi um yi'i yimɓe Hulɓe wato ɓe meeɗayi nattuki nder kefertaku. Non kuma Sirati'en. Sey um yehi um lallaɓoyi wato ɓe natti e ton hamɓe Sirati'en, sey um turonoyi ɓe wato Boko Haram wari natti nder maɓɓe. Sey ngi'a wato julɗo o natta nder juulirde e wato e laɓi maako, e mo hissa wato yimɓe juulooɓe. Hande to Siratiijo woni fuu, yo um hulay ɗum.
Ko natta Boko Haram, ko a natta Boko Haram, e to woɓɓe yimɓe wato sey um wi'a to um Boko Haram. To non kuma Hulɓe, hamɓe ma Hulɓe hande ko ngu laatuɗa a nder ɓe kidnapping, ko a natta nder ɓe kidnapping, to un yi'i Hulɓe ɓe kawti yimɓe njowo ko njeweego'o e ɓe njaha. To on darake un nanata wato ko mbi'oton, sey un mbi'a wato kay ɓen ni fama wato min koolaaki ɓe.
In ba zai iya tsayawa ba.
Ko waddi non? To ɗum hanjum ta a tokkiti ton tiggere maajum, wato ɗum Yahudanko'en nattoy nder lesdi ndi'i, kuutira e Hulɓe e Sirati'en ga ɓe keɓa wato ko ɓe ngiɗi. Sabo e non, dama ɓe mbi'i ka nder Qur'an. Joomiraawo wi'i ka nder Qur'an. Ɓe mbi'i, "Wala yazaluna yuqatilunakum."
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Joomiraawo ceniiɗo wi'i en e nder aayare nde'e, o wi'i hamɓe Yahudanko'en, "Wala yazaluna yuqatilunakum," ɓe ɗalata en, e ɓe kona en, ɓe ɗalata wato honuki en, "hatta yaruddukum an dinikum," sey na ɓe sendi en e nder diina meɗen. Amman in istata'u, to ɓe keɓi dama, ɓe tokkay en. Ta a doggi ma ɓe taɓɓete. Ta a wanni huuna ɓe taɓɓete. Ta a wanni hirna ɓe taɓɓete. Ta a wanni wayla ko hombina ɓe ngoratama na ɓe co'ima amma wato a laatake wato Yahudankejo on. Banda Yahudankejo ummay nattata nder juulirde e laɓi mu'um, ko ko nandi e maaki, ko o jogo doccere, emo wara yimɓe. Julɗo fa, julɗo fa. Ya bandiraaɓe men Hulɓe, wallahi paame ko o modibbo o wato noddata en. E modiɓɓe koriiɓe e nder ɗum ƙungiya ɗum Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wala kollooɓe wato gaɗooɓe wato kaaja wato Hulɓe wato ere modiɓɓe nder ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Wallahi pinte wato ko woni yeeso mooɗon. Wala nyaamoowo nasara wato tana tokki wato diine Islama ba. Wala nyaamoowo nasara tana a jango wato ton tarihi ma gaɗajum, tokkuɗa ɗum, tokkuɗa dow laawol wato a selayi. Amma ta a seli, a majji, a sooyi. Hanjum woni soyre. A sooyi, a majji, a majjini. Sabo e non, to on paami, to on so'oto. To on paamayi, on geddi. On nanta belɗum ɗo duniyaaru ndun, balle kuma e lahira to on yehi, ɗon ka sey dai hiite jahannama. Allah hendu en. Mi toro modibbo, Allah ceniiɗo, wato wattana o modibbo wato mbarjaari e nder wato deftere maako. Allah surana en mo, Allah rokka mo wato ko o yiɗi, Allah henda ma wato ko o hulata, Allah taɓɓano mo. Enen kuma Allah rokku en wato dama wato tokken ɓe e gaɗe ma, tokken ɓe ko ɓe mbi'ata en, kuutiren e ko ɓe mbi'ata en, wato har e nde Allah yaara en nde yande darngal. Mi darto ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma malam da alkhairi, da ainihin mai ja baƙinsa, da malam, a sunan shi, shugaba Malam Habibu, Da yake ƙara ma 'yan uwanmu sharhi da bayani da fassara akan takaitattun abubuwan da aka yi a wannan wuri. Muna roƙon Allah Maɗauki, Allah sa wato kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ma'ana wanda ake yin abin saboda su, su fahimta, su gane haɗarin da suke ciki ko aka jefa su ciki. Muna roƙon Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da ƙannenmu da yayyenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu wanda suka riga mu da imani. Marasa lafiyanmu gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke lafiya, Allah ƙara mana lafiya da imani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wanda suka zo wannan wuri lafiya, Allah Maɗauki mai da kowa gidansa lafiya. Abubuwan da muka saurara na alkhairi, na wa'azozi da shiryarwa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon yin aiki da su. Allah karɓi ayyukanmu da muke yi cikin wannan wata. Allah karɓi sadakokinmu. Allah karɓi sallolinmu da muke yi. Allah karɓi dukkan ayyukan da muke yi a sarari ko a ɓoye. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu ga ainihin ƙarshen wannan wata mai albarka. Allah kuma ba mu ikon ci gaba da ayyukan alkhairi cikin wannan wata mai albarka har zuwa ƙarshensa. Allah ka sa mu cikin wanda ake masu gafara. Allah ka sa mu cikin wanda ake ainihin wato yi masu rahama. Allah ka sa mu cikin wanda ake ‘yantar da su daga barin shiga cikin wuta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah sa mu da cikin aljanna Firdaus. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.